Dawakin Gulu dai tana daga cikin garuruwa wanda da can muke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Daga Dawakin Tofa a Allah ya ci da mu aka ba mu a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Saboda haka muka dawo yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado. Da Dawakin Tofa muna da dagatai aƙalla kamar 56. To yanzu mun dawo ƙaramar hukumar Rimin Gado can baya da daɗewa. Daga ƙaramar hukumar Rimin Gadon kuma muka yaye, aka yaye ƙaramar hukumar Tofa, aka cire Tofa. Da muna haɗe da Tofa da Ɓagwai. Aka cire Rimin Gado, aka cire Ɓagwai. To mu ma yanzu Rimin Gado an cire Tofa Local Government. Mune wa Allah godiya, mun ci gashin kanmu da daɗewa. Ita dai Dawakin Gulu gari ne mai tarihi, gari ne na Fulani kuma bare-bari, Gobirawa, da dai jinsin yare kala-kala a ciki. Kuma jama'ar garin Dawakin Gulu suna sana'ar noma, kiwo, ƙira, kasuwanci, makarantar allo da kuma makarantar zamani. Dawakin Gulu gari ne mai daɗaɗɗen tarihi, domin aƙalla na gaji dagatai sun kai 29, ni ne na 30. Akwai Dawakin Gulu Sani, wanda ake cewa na Ɗorawa, wanda ya yi shekara 22 yana mulki. Akwai Dawakin Gulu Ado Mai Fada, ya yi shekara 57 yana dagaci. Akwai Dawakin Gulu Inuwa Ado Mai Kwarara, ya yi shekara 19 yana sarauta. Akwai Dawakin Gulu Sani, wanda ake kira Maje Magami, ya yi shekara 40 yana sarauta. Akwai Dawakin Gulu Inuwa, wanda ake kira da Baban Kwarara Kwarin Haidu, ya yi shekara 35 yana sarki. Akwai Dawakin Gulu Abdulhamidu, wasu kuma suna ce masa Dawaki Mai Ido Ɗaya, saboda lokacin abin da isa ake kiransa Dawakin Gulu Mai Ido Ɗaya, lokacin da ana yin yaƙi, saboda haka suka tari yaƙi, aka harbe shi da kibiya, wato a ido ɗaya, sai ice a kwantar da shi a cire wannan kibiyar, amma in an ga ɗaya idon ya yi hawaye, saboda haka a caccake su duk ya zama shi makaho. Saboda haka aka cire wannan kibiya, i duba iga, jama'a suka duba aka ga idonsa ɗayan bai hawaye ba. Saboda haka aka ƙyale wannan idon, aka kai shi wajen wancan mai martaba Sarkin Kano. Sarki aka faɗi irin jaruntar da i. Saboda haka mai martaba sarki ya sa aka ba shi gida a cikin gari. Har yanzu gidan ina nan. Mu dama a dagatan Dawakin Gulu, alhamdulillahi, wato in dai yaƙi ya fito ta misali ƙofa ta ɓangaren yamma, misali kamar a ce ƙofar Kabuga, abin da ya kai dai yamma da birni, to in dai a Dawakin Gulu sun ji suna ɗaurawa dawakansu a sirdi da jama'arsu a je a tari yaƙin, in ya so a komar da shi. Saboda haka ma shi wannan Dawakin Gulu Mai Ido Ɗaya, Allah isa ya haɗu da wannan abun, kuma dai duk da haka suka yi nasara akan abokan gaba. Wannan gida da aka ba Dawakin Gulu Abdulhamidu a Warure yake, yana nan. Ko yanzu ka sa ni gaba zan kai ka har wannan gida, insha Allahu. Akwai Dawakin Gulu Harisu, shi ma Bafulatani ne. An fi kiransa da suna.
Mai Nasara, ya shekara 37. Akwai Dawakin Gulu Muhammadu, wasu suna kiransa da Dawaki na Ƙofa, wato gidansa ina nan a ƙofar Gulu. Misali, mu dama garinmu ya shiga har Gulu, ta wuce har Magami. Ana kiransa Dawaki na Ƙofa. Ga ɗansa nan ana ce masa Gamba na Fada. Gambo ya yi ɗan sana'a harkar ƙwai a nan gurin. Akwai Dawakin Gulu Umaru, shi ne wasu suke kiransa da suna Dawaki Sadauki saboda jarintarsa. Akwai Dawakin Gulu Adamu, wanda har yanzu kuban gidansa yana nan a nan Dawakin Gulun, kuma gidan nasa dai alhamdulillahi kabilarsa har yau suna nan. Akwai Dawakin Gulu Muhammadu Bello, shi ma ya yi shekara 28. Duk da na ce dai ɗan takaitawa zan yi. Akwai Dawakin Gulu Inusa, akwai Dawakin Gulu Miko, akwai Dawakin Gulu Ismaila, akwai Dawakin Gulu Muhammadu Shamsi, akwai Dawakin Gulu Ibrahim, akwai Dawakin Gulu Iliyasu. Shi ne mahawansu suke kiransa Iliyasu ɗan mai ƙarfi, saboda duk inda dai zahi za ka gan shi da jama'arsa, kuma maganar wasa ko wargi baya yi, ba a yi masa. Alhamdulillahi, akwai mahaifina Dawakin Gulu Isiyaku, wanda yake tun ma muna Dawakin Tofa maganar noma da kiwo ne, to jama'a sun san shi. Domin da wayona bana mantawa, akwai sanda da kansa ice to hakimai suna irin zagaye ɗin nan, ice da mai girman hakimin Rimin Gado, sannan ma muna ƙarƙashin Dawakin Tofa, aka ɗaura shanu guda biyu, aka bashi guda, aka ce to gashi nan ranka daɗe a gasa wa yara, saboda Allah ya hore mata da dukiya ta shanu, awaki, kaji, zabi da dai sauransu. Hakan nan i ra'ayin kansa. Saboda haka Dawakin Gulu Isiyaku, zarar za ka zo gida ka ce ka zo ma ziyara, in Allah iya da ya san wani alkhairi zai maka. Mu ma kuma dai ko yanzu 'yan ƙananan ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma Dawakin Gulu tana da unguwanni, misali tana da unguwanni da yawa. Akwai unguwar Dawakin Gulu cikin gari, akwai Dawakin Gulu unguwar Kwarin Haido, akwai Dawakin Gulu sabuwar unguwa, akwai Dawakin Gulu Magami, unguwar Dawakin Gulu Magami, akwai unguwar Dawakin Gulu Mahuta, akwai unguwar Dawakin Gulu Gidan Hasau, akwai Dawakin Gulu unguwar Madi, akwai Dawakin Gulu unguwar Cilbawa, akwai Dawakin Gulu a unguwar Mahuta, akwai Dawakin Gulu unguwar Gobirawa, akwai Dawakin Gulu a tudun Asakala, akwai unguwar Dawakin Gulu Asakala. Alhamdulillahi, a Dawakin Gulu ba abin da za mu ce sai godiya. A kan da tana bunƙasa sosai, yanzu ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Akwai wato Dawakin Gulu tana da manoma, makiyaya, a masu harkar su. Su dai jama'ar Dawakin Gulu ba abin da za mu ce, irin zaman nan na banza a ce yau matasa suna zaman banza ko makamancin haka dai, Allah ya sa dai da 'yan sana'o'insu. Kuma Dawakin Gulu manoma ne, musamman dankalin nan da ake fitar da shi ƙasashe, a kai shi a Lagos, a kai shi iyakanmu nan Nijar, a kai shi irin su ko Chadi ko Maiduguri misali, iya maƙotanmu ko ina ana yi. Kuma dankalin nan da ake a ƙaramar hukumar Rimin Gado, a alhamdulillah, daga Dawakin Gulu galibi majority ake yin sa. Saboda haka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Kuma ni kaina ɗan ƙaramin tarihi na, na yi makarantar primary school a Gulu lokacin ana shekara 7. Kuma na zo ne secondary school a Jigawa, wato inda ake cewa Gwaram Local Government. Kuma lokacin da muke makarantar secondary, alhamdulillahi, sabulun nan da za ka abun nan gwamnati za ta baka ka wanke kayanka. Kayan da za ka ma wanke gwamnati za ta baka. In an ce an yi hutu, za a baku journey money, wato ɗan kuɗin tafiya gida, ku tafi gida. To wanda yake ya ɗan sha bamban da yanzu. Alhamdulillah, na fita a 1985, 1985, kuma na yi aiki a 86, a 1986 na yi aiki a Reka.
Alaikum. Ni ne Sa'adu Sa'idu, mai unguwan Kwarin Mele. Ita Kwarin Mele ainihin da ta samu abun nan da hi Melan da Haido. Shi Haido ya taho, suka taho daga nan gabashiya suka huce. Shi ne shi Melan ya tsaya a nan, Haido kuma ya huce can inda aka sari Kwarin Haido. To shi ne Melan da ya tsaya a nan, ana nan, ana nan aka samu iyayenmu har zuwa yanzu. Mu kuma iyayenmu sun ƙaura, sai saura mu yanzu ya rage mu ne a nan Kwarin Mele. Kuma ni ɗin nan ina mai unguwan Tamawa. Tamawan nan shi a ƙarƙashin hakimi na Rimin Gado ike. Rimin Gadon nan kuma da ina mai sarkin yanka ina Ƙaraye na yanzu. Da muna haɗe da Rimin Gado, da hakimin Rimin Gado, to kuma da aka samu wannan akasi, aka yanka masarautar biyar. To shine muna ƙarƙashin Ƙaraye yanzu. Shi Mele ainihinsa daga Maiduguri i taso. I taso daga Maiduguri da shi da wannan Haido abokan tafiyarsu ne. Da izo nan sai iya da karagarsa a nan, sai shi Haido ice da shi su gaba, ice shi a nan zai tsaya. Shi ne ya zauna a nan, shi ya sari wannan gari ake ce masa Kwarin Mele, shi Melan. Shi Mele ba mayaƙi ba ne, bafatake ne. Ina tafiya ina koyar da tubabbu waɗanda suka tuba, ina karantar da su, ina malami ne dai a taƙaice. Asalinsa a Shekau ike, mutumin Shekau ne. Yawwa, shi Mele abin da ya zaunar da shi a nan ruwa kuma ga daji, shi kuma mai noma ne da kiwo. Dalilin da ya sa shi ya zauna a nan kenan, ice shi ba zai yi gaba ba, nan zai tsaya. A wannan gari na Kwarin Mele an yi mai unguwa na huɗu. Amma wa'yancan guda ukun da suka wuce na san guda biyu, biyu kuma ban san su ba. Tarihinsu, shi na farko mai unguwan a nan gidan yake. Da Allah yi masa rayuwa, dama bai daɗe ba da mai unguwanci, sai Allah yi masa rasuwa. Sai ta tashi ta koma waccan unguwar. Shi ma sai ya rasu bai daɗe ba. Shi ne ta dawo kanmu yanzu. A'a, idan mai gida shi wanda kamar yanzu ni wanda na gada, mahaifina idan ya mutu ba shi da 'ya'ya, to za ta iya faɗawa wani gidan. To idan ka taso kai kana sha'awar wannan abu, Za ka je gurin dagacin nan ka kwantar masa da kai cewar kai kana da buƙatar wannan abu. In ya duba kuma dagacin nan ya ga a'a, shi dama wancan taka haye ne, to sai a dawo maka da abarka gida, ka gaji mahaifinka. Mu abubuwan da suka taso mana waɗanda mu suke ci mana tuwo a ƙwarya, ga mu a loko muke kuma ga shi amfaninmu idan muka yi noma ba hanya ba asibiti. Sai daga baya Allah ya taimake mu muka samu dagaci, wannan shi dagaci ubansa wanda ya duba muka je muka kai mana, muka kai kuka, ya zo ya gina mana asibiti, aka yi mana masallaci da sauran 'yan abubuwa dai haka na rayuwa da ake yi na jin daɗi na talakawa. A da mu babban moriyanmu ka ganta nan mangwaro, ita ce wanda idan mutum ya zo a lokacin in ta zo ita muke ɗauka, ita ce babbar bajintar mu wacce za mu ɗauka mu ba mutum ya sha ya godiya, mu ma kuma mu gode. Wanda shi melan su suka kafa ta suka bar ta, mu ma har kawo yanzu mu ma muna kakkafawa. In Allah ya sa mun sha to, in ba mu sha ba 'yan baya su ma sa sha. Mu a lokacin ma da ake sawa a lokacin ana jahiliya, idan aka zo za a samu iyayenmu ɓoye mu suke yi. Ba mu da karatun boko sai dai na Arabi. Sai daga baya sai muka gano cewar wannan ɓoyo da ake yi cuta ne. Sai yanzu kuma da yaranmu suka taso muke sa su a makaranta, muke roƙon Allah ya ba mu masu basira waɗanda ko za su yi asibiti, malaman asibiti ko boko, duka dai abubuwa waɗanda dai ake na jin daɗin rayuwa yanzu. Eh, muna da makaranta amma ba a nan ba ne, tana can ɗan gaba gaba da mu haka, unguwar waɗansu Fulani. Saboda garin da aka zo aka ce za a yi ta, aka ce a samu tsakiyar gari inda waɗannan in sun taho waɗancan su taho waɗannan su taho. Aka yi haɗaka aka yi ta, tana nan Islamiyya ce. Tun da bokon mun kai koke, mun kai koke ga gwamnati har yanzu ba biyan buƙata. Mu dai dagacinmu duk irin kukan da muka kai masa ina share mana hawaye. Haka shi kuma idan ya je gurin hakimi ya kai kukansa ga mutanensa, shi ma hakimi ina warware matsalolinsa ga shi dagacinmu. Shi kuma hakimi zai ɗauki kukan nan da dagaci ya kai, zai kai gurin sarkin Ƙaraye, shi kuma sarkin Ƙaraye zai duba ya ga wannan abu ya damu mutanensa tunda shi ma duk a ƙarƙashinsa muke.
Muna da unguwanni aƙalla 11 a Dawakin Gulu. A kuma jama'ar garin Dawakin Gulu, mazansu da matansu, muna zama da su lafiya. Ni sarkin Dawakin Gulu Auwalu Isiyaku, ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Domin duk inda ake sha'ani a garina, kowace unguwa in dai ƙalau nake zan taka in je. Misali kamar a ce ana yin ɗaurin aure, to in Allah ya yarda kowace unguwa 11 nan da nake da ita sai na ziyarci gurin in sha Allahu Rabbi. Kuma in na ga lokaci zai ƙure ma wani gun ban je shi ba, sai in yi wakili ije da yawuna yi wa uban bikin ko uban sunan murna. Haka kuma in aka ce an yi rashi misali, to a dawa uku ko bakwai in sha Allahu da ni ake yi, wani sa'in ma har sutura da ni ake yi. Saboda da ba abin da za mu ce da jama'a, muna zama da jama'a na Dawakin Gulu gwanin ban sha'awa, muna zama da su lafiya. Haka su ma in ana sha'ani a gidana, to in ka zo kai da kanka za ka fuskanta eh muna zaman lafiya. Saboda jama'ar da za su haɗu a nan. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wato tun daga misali sama mai martaba sarkin Ƙaraye, ba abin da za mu ce masa sai Ubangiji Allah ya saka mar da alheri, Allah ya sa ya gama lafiya. Domin muna zama da shi daga tanmu na Rimin Gado, muna zama da shi mai kyau. Muna bin sa sau da ƙafa, i ba mu shawara dai, shawara wacce zake garuruwanmu da ƙananan hukumomin suna ci gaba. Ba abin da za mu ce sai godiya. Haka uban ɗaki hakimin Rimin Gado, muna zama da shi mai kyau domin zai tara mu in an yo masa A umarni daga masarauta ya tara mu gaba ɗaya ya gaya mana, kuma kowa ya je ya aiki da umarnin da aka yi masa. Saboda haka ba abin da za mu ce da hakimin ƙaramar hukumar Rimin Gado sai godiya. Ubangiji Allah ya daɗa masa ɗaukaka. Muna yi ma godiya ƙwarai wallahi, domin muna zaman lafiya da shi sosai. Akwai shawarwari da za mu ba a fannin tsaro. Shawarar dai da muke so mu daɗa bawa a fannin tsaro, a misali mu dai yadda muke so, misali a ce masu unguwanninmu kowanne dagaci yanda yake da shi, a duk baƙon da izo garinmu ko unguwa, zarar mai unguwa ya ga bai gama amincewa da shi ba, sai a lallaɓi mutumin a kai shi masarauta a ce to ga wannan ne ya zo, mu kuma muka ga ba za mu iya saukarsa ba, sai mun zo mun kawo muku, ranka ya daɗe. Haka muke wa mai girma hakiminmu. Kuma tsaro ɗin nan a gaskiyar lamari akwai wanda ake cewa 'yan bijilan, wato 'yan ƙato da gora. To mu muna so su ma a daɗa ɗan tallafa musu, domin ba ƙaramin gudunmuwa suke bawa ba. Saboda in an ce ɗan sanda, 'yan sanda kowa ya san a Najeriya ba su da yawa sosai, amma 'yan ƙato da gora ɗin nan 'yan garin ne za su ɗau kayan aikinsu, a'a sanda ce, gariyo, in dare ya yi za su riƙa ɗan sintiri suna ɗan zazzagawa. In suka ga ba su gane abu ba za su lallaɓo shi a kawo wa mai gari, daga hannun mai gari kuma a kai shi gurin hakimi. To amma abin da muke kira ga hukuma, 'yan ƙato da gora wato 'yan sintiri ɗin nan a ba su ƙwarin gwiwa. Ɗan alawus ɗin nan a taimaka a riƙa ɗan yanka musu. A ɗan abin da dai Allah ya hore aka yi musu, ai ani da kai ya fi ba ai da kai. Sun san ana son su kenan. To mu dai kiran da muke, in ma ana ɗan yi musu to a daɗa ƙarawa domin su samu ƙarfin gwiwa. Da wannan muke kira ga hukuma, kuma kowa ya zama misali kamar ma'aikaci ne. Duk inda ka ga ɓata gari sai ka je ka sanarwa da mai unguwarka, mai unguwa izo ya sanarwa da dagaci. Da zafi zafi, ba a ce an yi sanyi ba. To in Allah ya yarda aka yi haka, za a daɗa samun zama lafiya. Kuma malamanmu, limamanmu na kowace unguwa a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ba gari lafiya da zama lafiya, domin addu'a uwa ce kuma uba ce.